Sannan na uku, a roƙi Allah arziki. Kar a yi saurin cewa kuɗi, ka roƙi Allah arziki. Saboda akwai mutanen da ba su da tarin kuɗi amma sun fi ƙarfin duk matsalolinsu, saboda Allah ya tattaro masu kuɗin duk sun kewaye su kuma suna ƙaunansu. Za ka iya ganin mutum rigar da ke sa a wuyansa sana'an shi ba za ta sayan mishi ba. Wani ne a rayuwa yadda kai kake jin haushin kana so ya kaskanta, shi kuma wani yana ga ko duniya ne zai iya ciyarwa akan shi don shi ya rayu. A waɗannan mutanen, musamman a malamai da yawa, musamman a malamai da yawa, malamai da wani zaka ga cewa to me yake kaza, ai malamai kaza. Yanda kai kake kin shi, haka Allah ka wani bawan Allah yana son shi. To sai me? Kuma kai kai kadai ne, amma 100 suna ƙaunan shi, kuma kana taɓa shi ba za su barka ba. Akwai wannan. Wani zai ɗinka mai sutura guda kaza, wani zai ba shi abinci, wani naira 1 wani ba zai ɗauka ya bashi ba, amma zai toshe mai lalura da ta fi ta miliyan 2. To ka roƙi Allah arziki. Yadda kuka ga Allah ya fitar da Annabi Musa a gidan Fir'auna, ya ɗora shi kan Fir'auna, alhalin Fir'auna na neman shi ya kashe, to kama kan Allah ya so ya azurta ka, maƙiyinka ma sai ya baka kasanka. Da Allah ku roƙi Allah arziki, baka buƙatar buka, baka buƙatar laya. Sannan daga ciki akwai lafiya. Lafiya, ku roƙi Allah lafiya sosai. Da yawa muna mantawa da wannan. Na ɗauko wanda galibi muka fi yawan mantawa ne. Duk abin da mutum zai samu, in ba lafiya a jiki, za ka ga duniyar ma ba ta daɗi. Ya Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya.